أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin ci gaba da karatun littafin Kitabu Tauhid. Muna cikin wato darasi na biyar, wanda mun tsaya kan babin da yake bayani akan falalar tauhidi da yadda kuma tauhidin yake kankare zunubi, wanda bayani ya riga ya gabata. Yanzu kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na shida, wanda za mu tashi akan hadisin Ubadatu ibn Samit radiyallahu an. Mun riga mun yi bayani a baya a game da fassarar wannan aya ta alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Mun riga mun yi bayani sosai akan yadda tauhidi daga cikin falalarsa yake kankare zunubin mutum komai yawan zunubin. To gaba ɗaya hadisan da za mu karanta a bayan wannan ayar suna gaskata abin da Allah ya faɗa ne na alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ta yadda za mu ji yanda mutum zai je gaban Allah ranar gobe alkiyama da zunubai. To amma zunubi ba shirka ba ne. Shirka daban, zunubi daban a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Sabanin khawarij da suke kafirta mutane ta dalilin aikata zunubai. Babu abin da zai cire mutum daga musulunci sai abin da ya shigo da shi cikin musuluncin. To za mu ji yadda wani zai je gaban Allah da zunubai, amma ƙarshe saboda falalar ƙarfin tauhidi sai wannan tauhidin ya kankare waɗannan zunuban, duk da yawan zunuban, ƙarshe tafi aljanna. Allah masa rahama ya ce an Ubadata bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duk wanda ya ce da yake cewa an karɓo daga Ubadatu bin Samit, Allah da shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida shaida wadda take kunshe da ilimi da yaƙini tare da ainihin wato ko furtawa a baki. Ibn Abil Izz, Allah masa rahama, ya kawo matakai na shahada a cikin sharhinsa ga littafin At-Tahawiyya. Wajibi ne ba a cewa wani ya shaida abu sai idan yana da ilimi game da abun, sannan yana bawa kansa labarin abun, sannan ya labarta wa waninsa game da lazamta masa hukuncin da ke cikin wannan abu. To shaidawa a nan kenan man shahida ai wanda ya shaida zuci da baki ya kuma gaskata hakan a aikace. Man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk wanda ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma cewa annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma cewa annabi Isa bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kasancewarsa kalmar Allah ce da ya jefa zuwa ga Nana Maryam, wato babar Isa ɗin. Wa ruhun minhu, kuma cewa ruhi ne daga gare shi. Wal jannatu haqqun, kuma aljanna gaskiya ce. Wa naru haqqun, wuta gaskiya ce. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna a bisa abin da ya kasance ne daga aiki. Kharrajahu. To wannan hadisi za mu ga cewa a ciki manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba mu wasu abubuwa na aƙida, na ƙudurin zuci, waɗanda idan mutum ya kiyaye su, ya yadda haka suke, ya sallama, to ƙarshe wannan mutumin zai shiga aljanna a bisa gwargwadon yadda yake aiki. Malamai sun yi maganganu akan alama kana min al'amal, wasu suka ce wato akan duk irin aikin da yake aikatawa, ko ma wani irin aiki yake, domin abubuwan da aka ambata a baya suna kore shirka. Matuƙar ya ji wa Allah da tauhidi lafiyayye, babu shirka a cikin aikinsa, to Allah zai shigar da shi aljanna a bisa gwargwadon wato akan koma wani irin aiki yake. Mazinaci ne, mashayin giya ne, me yake, me yake, me yake, to ƙarshe zai shigar da shi aljanna. Sai dai shiga aljanna ɗin kala biyu ne. Shiga aljanna ɗin kala biyu ne, ko dai shiga lami lafiya ta hanyar a ce ya wuce ba komai, ko kuma ya shiga ta hanyar wato ba lami lafiya ba, bayan an shigar da shi wuta an ƙone wannan azaba ɗin, ƙarshensa dai ko ma wani aiki yake aikata, ƙarshe dai sai Allah ya shigar da shi gidan aljanna. Saboda hadisai da yawa da suka yi nuni da hakan cewa ahlul ma'asi wal kaba'ir za su shiga wuta. Daga cikinsu akwai waɗanda za su shiga wuta su daɗe a ciki, akwai waɗanda za su shiga wuta ba za su jima ba, haka za. To saboda haka ko me mutum ya aikata, ƙarshe dai zai fito shiga aljanna, ko da ceton manzon Allah, ko da ceton wasu salihan bayi, ko da ceton Ubangiji subhanahu wataala, wanda ake ce masa ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda Allah zai yi da kansa ya ɗebo wasu adadi daga wuta ya ce su tafi aljanna. To duk waɗanda za a ɗebo ɗin nan, to wanda fa a zuciyarsa akwai tauhidi ne. To wannan kenan. To saboda haka manzo Allah ya ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amal. Ko ma wani aiki yake aikatawa, ƙarshe dai sai Allah ya shigar da shi aljanna, ko kuma ya ma shigar da shi ba tare da komai ba. To wasu kuma suka ce alama kana min al'amal a nan ɗin tana nufin wato a bisa gwargwado, a bisa gwargwadon aikin da yake. Ma'ana in dai ka haƙaƙe wannan, to zaka shiga aljanna. To amma aljanna ɗin darajat, ba'duha fawqa ba'd, ba'duha akbaru min ba'd. Sai zama na cewa gwargwadon aikinka gwargwadon matsayinka aljanna, gwargwadon ibadarka da kusancinka da Allah, to gwargwadon da kuma matsayinka zai kasance aljanna. Wasu aljanna sama ta aljanna ta ɗaya, wasu ta biyu, haka da aljannar wannan ta ɗara ta wannan, aljannar wannan ta ɗara ta wannan. To kowanne ya shiga aljanna ne a bisa gwargwadon yanda ya iya ibada a cikin a duniya. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. To saboda haka suka ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amali, yana nufin wannan. A zahirin gaskiya ba cin karo, duka ma'anoni biyun sun shiga ciki. Duk mutumin da yake da tauhidi a zuciyarsa, musulmi ne, ya je wa Allah babu shirka, to ƙarshen al'amarinsa zai shiga aljanna ko da ya shiga wuta. Sannan kuma ko ma me yake aikatawa sai ya shiga aljanna. Sannan in ya shiga ɗin, to fa zai shiga ne gwargwadon aikinsa. Shiga aljannar, duka musulmai za su shiga aljanna da asalin tauhidi, sawa'un musulman nan annabawa ne ko wasunsu, sun je da zunubai ko ba su je da zunubai ba, gaba ɗaya za su shiga aljanna ta dalilin asalin tauhidi. Amma rarrabuwar matsayi a aljanna ɗin, wannan kuma da ayyukansu ne. Daga cikinsu akwai wanda matsayinsa, makaminsa zai shiga aljanna da mafi girman makami, wato zai shiga aljanna babu hisabi, babu wata azaba, sannan a kai shi matsayi ƙololuwa. Daga cikinsu akwai wanda zai shiga aljanna babu hisabi, ba akwai hisabi, akwai hisabi amma babu azaba. Ƙarshe za a ce tafi aljanna, amma bai kai wancan matsayi ba. Daga ciki akwai wanda za a masa azaba, ƙarshe zai fito daga wuta shiga aljanna, bai kai matsayin wancan ba. Kowanne waɗanne daga cikin uku wannan da muka ambata, matsayi matsayi ne a tsakaninsu, wasu sun ɗara wasu, wasu sun ɗara wasu, tunda kowanne daga cikinsu jinsi jinsi ne na wato adadin mutane waɗanda suka shiga aljanna. Sai zama da cewa waɗanda suka shiga aljanna ba tare da hisabi ba suna daraja ta ƙololuwa. To su ma a tsakaninsu ɗin wani ya fi wani yawan aiki, wani ya ɗara wani, sai zama na wanda ya ɗara wannan yana sama da shi a aljanna, shi ma wannan yana sama da shi. Kamar da a duniya wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka mulki, to ya fi ka more jin daɗin duniya, ya fi ka lafiya. To haka can ma aljanna, ko mu ce ma aljanna ita tafi kyan hakan, tafi dacewa, tafi cancantar a irin hakan. To haka su ma 'yan daraja ta biyu da muka ambata, waɗanda aka yi wa hisabi amma ƙarshe ba su shiga wuta ba, su ma tsakaninsu wani ya fi wani. Haka waɗanda suka shiga wutan ma dai ƙarshe in an fito an shiga aljanna, wani ya ɗara wani a aljanna ɗin, wani yana ƙasa da wani, wani yana sama da wani. To da haka ma'anonin hadisin suna koma ga abu ɗaya. Idan muka duba wannan hadisi da kyau, za mu ga an ce man shahida Allah ilaha illallah wa wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullahi wa rasuluhu. Me yasa bayan ambatan manzon Allah aka keɓance annabi Isa? Me yasa ba ambaci annabi Ibrahim ba, a ce wa shahida anna Ibrahim ko anna Nuhan aw anna fulan? Sai aka taƙaice abin da annabi Isa bayan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amsa a nan shine an keɓance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabi Isa daga cikin manzanni. Na ɗaya, shi annabi saboda shine shugaban su, cikamakin su. Na biyu, saboda kasancewar annabi Muhammad da annabi Isa an yi saɓani a kansu. Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawa, ahlul milal ba su saba a kansu ba, amma waɗannan biyun su ne ahlul milal suka saɓani a kansu. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin ga Yahudu ga Nasara suna ƙaryata annabtarsa, suna ga su dai ahlul milal milla ne su ma, suna jingina kansu da littafin da Allah ya saukar daga sama, amma suna ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma annabi Isa alaihi salatu wassalam, za mu ga cewa mukhtalafun fihi ne. Nasara sun yarda da shi, Yahudawa sun saba da shi, sun ƙaryata shi, sun saba da Nasara a wajen gaskata Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To waɗannan biyun su ne waɗanda gaba ɗaya ahlul milal suka yi saɓani a kansu. A sanda Allah ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga musulmai waɗanda suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Yahudu ga Nasara. Gaba ɗaya da musulman da Yahudu da Nasara ɗin sun haɗa kan annabtar Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Musa, duk waɗannan annabawan musulmai, Yahudu, Nasara sun haɗa kan manzanni ne daga Allah, kalma ɗaya babu saɓani. Amma akan biyun ne ahlul milal suka saba a wannan lokaci. In an ce ahlul milal, wani zai iya zaton cewa ai masu bautar gumaka ma ana iya ce musu haka. Na'am, ana iya faɗi, amma kuma a istilahin da nake magana da shi a nan ana nufin ba wato milal waɗanda suke intisabi zuwa ga addinin da Allah ya saukar ko zuwa ga littafan da Allah ya saukar daga sama. To za mu ga saboda an yi saɓani akan wannan biyun, sai Ubangiji ya lazamta musu cewa duk wanda ya imani da biyun nan, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, tare da waɗancan ɗin su ma suna ciki, domin in baka imani da ɗayan saboda baka musulunta ba. Amma an ambaci waɗannan saboda su ne waɗanda aka ƙaryata daga wajen mutanen da suke jingina kansu da wato ko addinin sama, wanda da su ake magana a wannan lokaci. To saboda haka za mu ga an yi wannan saɓani. Kamar yadda Yahudu da Nasara suka ƙaryata manzancin manzon Allah, to haka za mu ga cewa a tare da musulmai kuma sun gaskata shi, to haka za mu ga cewa Yahudawa sun ƙaryata manzancin Annabi Isa, tare da cewa da musulmai da Kiristoci sun gaskata manzancinsa. Sannan kuma ma akwai wata fuska ta biyu, an keɓance Annabi Isa kuma ma da ambato saboda Annabi Isa an yi saɓani a kansa. Shin bawa ne shi ko ku a'a ɗa ne na Allah? Subhanallah, saɓani tsakanin musulmai da Kiristoci. Kiristoci suna cewa ɗan Allah ne, musulmai suna cewa bawa ne abin halitta. To sai a cikin wannan hadisin aka keɓance shi, aka siffanta shi da ubudiyya. Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, dan a korewa Kiristoci Abdullahi, dan a korewa Kiristoci shubuhar cewa ɗan Allah ne. Wato ba za su shiga aljanna ba sai sun daina da'awar cewa ɗan Allah ne. Sannan wa rasuluhu, dan a korewa Yahudawa da'awarsu ta cewa ɗan zina ne, domin Yahudawa suna da kalamai marasa daɗi game da Annabi Isa, su ce masa ɗan zina, babarsa kuma karuwa. Subhanallah. To kaga adawar da ke tsakanin Yahuda da Nasara adawa ce mai girma. Wanda kake riya cewa ya wuce a ce bawa, sai dai a ce ɗa ne na Allah. Su kuma Yahudawa suna cewa ɗan zina ne. Subhanallah. Amma kuma a haka suke haɗa kai wajen yaƙar al'ummar musulmai. A nan ne abin mamakin Kiristoci ke fitowa. Domin inda wanda ya fi kusanci da su ta fuskar addinin su to a musulmi ne, ba Yahude ba. Su suna cewa ɗa ne na Allah, mu kuma muna cewa a'a, bawa ne na Allah, amma bawa ne manzo tsarkakakke mafifici a cikin halittu. Ka gani, su kuma Yahudawa ba ma su yadda cewa ɗan, wato sun ɗauke shi a bawa ɗin da farko, amma kuma bawan ma ba su ɗauke shi a mai gaskiya ba, ba su ɗauke shi a ainihin wato ko bawa wanda yake na mai gaskiya ba, ba su kuma ɗauke shi a matsayin ɗa halattacce. To kaga akwai mamaki sosai a ce Yahudawa sun je suna, Kiristoci sun je suna haɗa kai da Yahudawa wajen yaƙar musulmai. Allah Ubangiji ya kyauta. Ya ce wa kalimatu wa alqaha ila Maryam, kuma kalmarsa ce jefa zuwa ga Maryam, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga gare shi. Kiristoci suna cewa tunda aka ce wa ruhun minhu, da haka Isa ɗan Allah ne. Min ɗin tabi'idiyya ce, wato wani ɓangare ne na ruhin Allah. Subhanallah. Musulmai suka ce min ɗin ibtida'iyya ce, ma'anar minhu ai minhu bada'a, wato daga wajen Allah subhanahu wata'ala ruhinsa yake. Za mu yi magana akan wannan, wani zai ce to ai kowane rai ma daga wajen Allah yake. Za mu yi ƙarin haske a yanzu. Idan muka duba za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya kira shi da ruhuhu wa ruhu wa Allah ya kira shi da ruhullah, ruhin Allah. Sannan kuma a nan ya ce wa ruhun minhu, ruhi ne daga gare shi. To ya aka yi Annabi Isa ya zama ruhin Allah? Me yasa ba a gaya sauran annabawa ba? Idan an ce saboda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ba da kun fayakun aka halicce shi, to za a ce to ai Annabi Adam shi ma da kun fayakun aka halicce shi. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Dukan su kun fayakun ci. Amsar da za a ba da a nan shine an ce wa Annabi Isa ruhi daga wajen Allah saboda shi ruhi ne da ba a bi sababi ba, sabanin Annabi Adam. Dukkan halittu da Allah ya halitta suna da rai, amma ba a ce musu kalmar Allah ba.
Aka ga Annabi Isa kalmar Allah, tare da gaba ɗayan mahalittu ba su faru ba sai da izinin Allah. Sannan ruhin da ke jikinsu, Allah ne ya halicci ruhin, amma an keɓance Annabi Isa da wannan saboda shi ba abu sababi ba. Za mu ga cewa duk wanda ba Annabi Isa ba ne, za ka ga an uwa ta ɗauki cikin namiji ya auri mace, suka yi mu'amalar aure, mani ya shiga mahaifa, ya bi matakai, aka tura mala'ika, manzo Allah ce fa yanfukhu fihi ruh. Kaga Allah ne ce, manzo Allah ce za a tura mala'ika sai ya busa masa rai. Kaga an bi sababi hatta wajen busa rai din, sai da aka bi mai sababi. To amma Annabi Adam, Annabi Isa babu wannan sababin ba. Shi ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam an bi sababi, shi yasa ba a ce kalmar Allah ba, ko ba a ce masa ruhin Allah ba, saboda shi ma sai da aka bi sababi. Me sababin? Aka halicce shi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Allah ya ce wa mala'iku, zan halicci mutum daga tabo. To anan Ubangiji ya ambaci yanda ya halicce shi gurare da dama a Qur'ani. Aka halicce shi da tabo, aka daidaita shi, aka yi kaza, aka dai bi sababi na halitta wanda shi Annabi Adam yake banta da shi, sannan kuma aka samar da shi. Sabanin Annabi Isa, shi kun ɗin ce ta aiki kawai kai tsaye, direct aka ce kun fakana. To kaga Annabi Isa yana da wata khususiyya da yake banta da ita da ya cancanta a ce masa ruhullah, a ce masa kalimatullah. To da wannan jawabin da muka yi, shubhar Kiristoci ta kau game da keɓance Annabi Isa da cewa ruhin Allah ne, saboda wato ya an samar da shi ta wata hanya ta musamman daga Allah, sabanin sauran halittu din. Amma in ban da haka, shi ma ai halitta, abin halitta ne, abin halitta ne. Duk abin da Allah ya ce masa kana, sai abin fakana. Kaga kalmar zancen Allah ne, zancen Allah kuma ba makhluqi bane. Amma abin nan da ya kasance, wannan kuma sakamako ne na aikin Ubangiji, na wannan magana ta Ubangiji da Allah ya yi, sai abin ya kasance ya faru. To kaga wannan jingina shi da Allah ba zai tabbatar da wannan abin a ce jinsi ne na Allah ba, a'a, wani keɓancewa ce, kamar irin su Baitullahi ne, irin su naqatallahi. Amma a nan bisa wannan dalilin yasa aka keɓance Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Cewarsa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na Maryam alaiha salam, kalmar Allah ce ya jefa, ma'ana kalmar kun fayakun. Wannan ya kore shi har Kiristoci da suke jingina mata, afwan, Yahudawa da suke cewa suke jingina mata sifar zina, suna tuhumarta da alfasha, Yahudi kenan. To saboda haka Allah ya tsarkake na Maryam. Annabi Isa lokacin da ya zo a cikin zanen goyo, suka ce kaza tai, kaza tai, a yayi magana ce inni Abdullahi atani kitaba, ya wanke kansa, ya tabbatar Allah ne ya aiko shi. To da haka Nana Maryam ta tsarkako daga tuhumar Yahudawa. Nana Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce mace ta biyu daga mafifitan mata waɗanda aka yi musu ƙazafi. A zamanin Al-Hafiz Abubakar Al-Baqillani alaihi rahmatullah, wasu Kiristoci sun taso da shubuha game da Nana Aisha, game da ƙazafin da aka yi mata, wanda Qur'ani ne ya wanke ta. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah ya wanke Nana Aisha daga ƙazafin da wani munafiki ya mata, ya tuhume ta da alfasha. To amma Kiristoci sai suke neman su tabbatar da wancan ƙazafi, su ce ta aikata, suke ƙoƙari. To Alhafiz Abubakar Al-Baqillani garin yi musu da Alhafiz Abubakar sananne ne sosai wajen munazara da Kiristoci da yan bid'a da sauransu, yana da ƙarfin hujja da dalili. Sai yake musu ilzami, irin ilzami da ka sani akan abin da mutum ya yadda da shi, ka lazumta masa wannan abin. Ka nuna cewa abin nan da ka yadda da shi, in ka yadda da shi, to kaza aula bit taslimi minhu, abu kaza shi fa cancanta a sallama in an sallama a can. Duk wanda yake munazara ko yi karatu akan ta ya san wannan ka'idar da na kawo. Kai yana so yawa Kiristoci ilzami, sai yake cewa idan Nana Aisha radiyallahu anha, wacce take a gidan mijinta, bata zo da wani ɗa ba, bata da wani ɗa, aka jefe ta da tuhuma, aka yi mata ƙazafi, to Nana Maryam wacce ba ta da miji kuma ƙarshe aka ganta da ɗa, ita ce ta fi cancantar a tuhuma. Ba yana so ya munanta ladabi ga Nana Maryam ko ya soke ta bane, a'a, yana so ya lazumta wa Kiristoci sallama. Idan kun sallama can cewa matar Annabi, tare daga ayar Qur'ani ta wanke ta, kuke so ku ce ai tunda aka tuhume ta haka shikenan tuhumar ta tabbata. To ku koma ku tuhumi Nana Maryam, domin ita wannan da mijinta kuma ba ganta da ɗa ba, ita kuma Nana Maryam ba ta da miji kuma aka ga ta zo da ɗa, kaga ita tafi cancantar a tuhume ta, amma ba ku sallama ba. Saboda me? Saboda ɗanta ya yi magana a zanen goyo, ya ce shi bawan Allah ne ko manzo ne. To idan ita na Maryam ɗanta ne ya wanke ta, ya yi magana a To ita kuma Nana Aisha, Allah ne da kansa ya magana, ya ce me? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ya ce ƙarya aka yi mata, ƙazafi ne. Allah ya wanke ta kuma ya ce ai haddin ƙazafi ga waɗanda suka yi wannan. Almuhim, ana nema wato duk wanda zai yi imani ya haɗa da yaddarsa da waɗannan abubuwan. Na ɗaya, ya ƙudurta cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzansa ne, ma'ana kada ya wuce gona da iri ya kai manzon Allah muƙami na Ubangiji subhanahu wata'ala. Na biyu, kada yi wa manzon Allah jafa'i, ya jingina masa abin da Kiristoci da Yahudu suke jingina masa na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi Isa ya da bawan Allah ne, ma'ana ya kuɓuta daga tuhumar da Yahuda suke masa na cewa ɗan zina ne. Wa rasuluhu, ya yadda manzon Allah ne, wato ya kuɓuta daga wuce gona da irin da Kiristoci suka yi a kansa na cewa ɗan Allah ne. Haka babar Maryam, wato Annabi Isa kalma ce Allah ya jefa ga Nana Maryam. Wannan shine abin da ake so a karara. Idan mutum duk ya tabbatar da wannan a cikin imaninsa, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amali, Allah zai shigar da shi aljanna a bisa gwargwadon aikin da yake aikatawa, ko kuma koma mai a bisa ko me yake aikata na zunubi, ƙarshen sa makomarsa aljanna, kamar yadda muka bayyana a baya. A nan za mu dakata. Idan Allah kai mu darasi na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.